Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna, gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Kin sha'anin ki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna, zauna daidai, ba miki suna ba. Ki sha'anin ki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Ciwon so kashi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ɗan ajiye numfashi a hankali kamar ba zai amsa ba. Sai na kai hannuna na riƙe hannunsa har sai da likitan ya kalle ni. Na yi shan ƙwaya a baya, har allura ina yi ma kaina ta maye. Amma tun da na yi aure ban sake shan ko sigari ba wallahi. Likitan ya girgiza kansa. Kai kai ma kanka illa. Amma when last ka je asibiti aka duba ka? An yi wata 3. Kana shan magani? Ya, akwai wani magani wanda aka rubuta min tun da daɗewa. To a duk lokacin da ciwon ya taso min shi nake siya ina sha. Ba a haka ai, ciwon ka is serious ciwo, ba a wasa da shi. Stage daban-daban ne. Yanzu wataƙila ma baka san a wani stage ciwon naka yake ba, ko ka sani? Last year na je an duba, ina stage na 3. What? Kake wasa da lafiyanka? Likitan ya faɗa da ƙarfi, wanda hakan ya sa hankalina ya ƙara tashi. Kar ka sake shan wani magani. Zan rubuta maka test da hoto yanzu a je a maka da gaggawa. Secondly, za mu baka gado, dole a kwantar da kai saboda ka samu kulawa. Dole sai mun san matakin da ciwon ka yake tukunna za mu iya baka magani. Don haka, ka je ka yi duk abin da na faɗa maka da wuri. Ya ware wasu takardu a gurin ya fara rubuce-rubucensa, ya miƙo wa Hajiya yana faɗin: "Mama, ya ka ƙyale shi har abin nashi ya kai haka?" To abun ga talaka, ai dole, a yi haƙuri, za mu yi duk abin da ya dace yanzu insha Allah. Ta faɗa tana miƙewa tsaye. Ni ma tsayin na miƙe, hawaye na sauko min. Sai din ya yi saurin miƙewa tsaye, ya rungume ni ta gefensa na dama yana murmushi. Babu abin da zai faru, ki kwantar da hankalinki, zan samu lafiya insha Allah, kin ji? Na ɗaga masa kai sai ya saka ɗayan hannunsa ya share min hawaye. Likitan yana kallon mu bai sake cewa komai ba har muka fice. Kai tsaye muka nufi gurin da za a mana hoto da kuma test ɗin. Muna miƙa takardar suka rubuta mana kuɗin da za mu kashe kusan 30,000 har da wani abu. Kawai na hoto ne da kuma wannan test ɗin. Ajiyar zuciya na sauke na kalli mijina. Kana da wani abu a hannunka yanzu? Sai ya riƙe hannuna muka matsa nesa da Hajiya. Sannan ya soma magana a hankali. Kuɗin da nake ajiyewa na jariri wanda zaki haifa min ne, ba na ciwo na ba. Za mu fara yin test ɗin. Siyan kayan jariri da wata hidima ba dole ba ce ba. Idan na haihu Allah zai hore mana abin da za mu yi. Ka faɗa min inda kuɗin suke don Allah. Ganin na fara hawaye ya saka jikinsa yin sanyi, sai ya ƙara riƙe hannuna da kyau. Kuɗin gaba ɗaya ba su fi 20,000 ba ne ba, ba zai isa ba. Ba na son mu yi jayayya ne, amma Zara. Sai kuma ya yi shiru. Faɗa min inda zan je in ɗauko kuɗin. 20,000 ne da 500 suna cikin jakan kayana. Na sake shi da sauri, na nufi gurin Hajiya da ke tsaye, jikinta duk a sanyaye. Hajiya, zan samu wani abu a hannunki sai mu haɗa? Muna da naira 20,000 a yanzu. Wallahi bani da komai a yanzu sai ɗan canji, amma dai ba za a rasa yadda za a yi ba, bari in tafi gida na gani. Zan je in ɗauko kuɗin, idan na dawo sai ki tafi saboda ina gudun kar in bar shi a nan shi kaɗai. Ya ƙaraso kusa da ni yana dariya. Sai ka ce wani ƙaramin yaro, babu inda zan je. Na kalle shi sannan na sake kallon Hajiya. Ku tafi inda likita ya ce ku je a bashi gadon, sai ku nuna musu su bashi gadon. Ina faɗan haka na juya. To Zara, Allah ya miki albarka, Allah ya barki da mijinki. Maganan da Hajiya ta yi sai ya saka na juyo na kalle ta. Sai na ji kamar tana mun nuni ne da din ɗina zai tafi ya bar ni. Sai dai ban ce komai ba, na juya na fice a gurin. A maimakon na wuce gidanmu kai tsaye, na zaɓi biyawa gidan yayata domin na sanar mata halin da muke ciki. Kasancewar gidan nata yana kusa da asibitin ne. A buɗe na tarar da gidan, dama kullum gidanta a buɗe yake, saboda yaya Maryam mace ce mai son mutane ba kamar ni ba. Ni ma dai ba wai bana son mutane ba ne ba, jituwa da su ne kawai bana yi. Ina sallama, ɗanta Sadiq ya amsa min yana, "Oyoyo mama, ga mama Zara ta zo ta cinye miki abinci a cici." Haka muke wannan wasan da shi, Saboda idan na je gidan ina shiga har cikin ɗakin yayata na binciko abin da ta ajiye ko ta ɓoye na ci ko da namijinta ne. Lokacin da ban yi aure ba kuma har satan tufafinta ina yi, sai in saka, sai ta zo gida sai ta gani, ko idan na je gidanta ko kuma idan mun haɗu a wani gurin. Wani lokacin har rantsuwa take cewa sai na biya ta ko kuma ta ce sai na da mata da kayanta. Wata rana kuma idan aljanun ƙwarai suke kanta sai ta ƙyale ni. Yau kam uffam ban ce masa ba domin hankalina ba a gurinsa yake ba, kuma ban zo gidan domin na ci komai ba. Gaba ɗaya ji nake rayuwata babu daɗi, duniyar ma ta juya min. Gashi ko yau ɗan gidanta nake yi ba, ɗan wake. Abin da yaya Maryam ta faɗa kenan tana fitowa a cikin kicin ɗinta. Ganin yanayina ya sa gabanta faɗuwa. Ta san da a da ne murna zan fara yi har da rawa. Yau kuma sai ta ga saɓanin haka a fuskata. Zara, lafiya? Na ƙarasa kusa da ita, sai ta kama hannuna ta shigar da ni falonta. Amir da Umar wanda suke zaune a falon ta kore su. Ta je wajen tibin ta kashe, sannan ta dawo ta zauna kusa da ni. Me ya faru Zara? Sai na kasa amsa mata. Hawaye ne kawai suke sanar da ita ba lafiya ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Faɗa min, me ya faru ‘yar uwata? Ta faɗa tana ƙoƙarin fashewa da kuka. Ta ja ni a jikinta ta rungume ni. Ta sani da saurin kuka, ko aka ɓata min rai, ko ina neman wani abun na rasa ban samu ba. Idan mama ta mun faɗa lokacin ina gida, gurinta nake zuwa na yi ta mata kuka. Haka za ta zauna ta yi ta rarrashi na, ko ta kira mama ta ba ta rashin gaskiya idan ni ce da gaskiya. Sai dai duk lokacin da nake cikin tsananin damuwa, ‘yar uwata tana fahimtar halin da nake ciki fiye da mahaifiyata. Sai dai idan muka tashi faɗa kamar abokan gaba haka muke wani lokacin. ‘Yar yayan nan ma da nake ce mata ƙin faɗa nake yi. Sai dai ba kasafai take biyo shirme na ba, kasancewar ta fi ni hankali da shekaru da kuma tunani. Din ba shi da lafiya, ciwon hanta yana damun shi. Shi ne kawai abin da na iya furtawa cikin kuka. Sai ta share hawayenta ta ɗago ni jikinta na fuskance ta. Saboda Din yana da ciwon hanta, ba shi yake nuna cewa zai mutu ba. Babu wanda ya san lokacin da wani zai mutu sai Allah. Kar ki ɗaga hankalinki da yawa Zara, kina da tsohon ciki. Furucin da ta yi sai ya tabbatar min da cewa ta san halin da mijina yake ciki kenan. Kin san Din ba shi da lafiya dama? Na sani, amma shi ya roƙi kar a faɗa miki. Ta amsa tana ɗaga min kai. Yaushe kika sani? Bayan aurenku. Me yasa kuka ɓoye min? Bayan duk tsawon wannan lokacin, Din shi ke hidima da ni, bayan kuma ni ya kamata a ce ina masa komai. Mijinki yana son ki Zara. Inda kike zaunen nan, a nan ya zauna. Ya roƙe ni da in ɓoye miki, saboda idan kin sani, ya san zaki tashi hankalinki sosai. Kullum zaki rinka masa kallon zai tafi ne ya barki. Na rantse da Allah Zara, da a ce ya san zai aure ki, da bai taɓa jefa kansa a cikin shaye-shaye ba. Kuma na tabbatar ƙaunanki yana daga cikin abin da ya jefa shi a cikin wannan halin. Ya ce yana tausayin halin da zaki shiga idan baya raye. Ya faɗa min cewa ya bani amananki ko da baya raye saboda ya san na fi shakuwa da ke fiye da kowa. Da sauri na share hawayena, na miƙe tsaye, sai ta tashi tsaye ita ma. Ina zaki? Gida. Zan ɗauko kuɗin da yake ajiye mana ne. Zan biya kuɗin test 30,000 har da wani abu, kuɗin ma ba zai isa ba. Nawa ne? 20,000 ne. Na amsa ina ƙara goge hawayena. So nake na ƙarfafi zuciyata cewa ba zan rasa masoyina kuma makusancina ba. Akwai kuɗin da nake ajiyewa wanda zan miki hidima idan kin haihu. Bari in baki shi sai ki ƙara. Tana faɗan haka ta nufi ɗakinta, sai gata ta fito da naira 40,000 ta miƙo min. 40,000 ne, ki riƙe shi a hannunki kafin mu ga abin da Allah zai yi. Domin na san yanzu bayan test ɗin ma magani za a rubuta masa. Na gode yaya Maryam, na gode. Na faɗa ina juyawa sai ta kira ni. ‘Yar uwata. Na juyo hawaye na bin fuskata. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Ki bar wa Allah komai. Insha Allah Din zai samu lafiya kin ji? Kwantawa na yi a jikinta sai na fashe da kuka. Sai ita ma ta fara sabon kuka. Tana jijjiga ni alamun rarrashi. Babu abin da zai faru. Sau nawa ake ciwo ana warkewa a samu sauƙi. Zai samu sauƙi shi ma kin ji? Yes, insha Allah. Na furta da ƙyar sannan na sake ta na juya. Wace asibitin ne aka kai shi? Ciwon taso masa yayi ne? Aminu Kano. Eh, amma ɓoyewa yake yi, ni ma sai da na ji a gurin hajiyarsa. Ba za ki zauna ki ci abinci ba Zara? Ɗan wake ne fa. A'a. Na amsa ina jin cewa ko ruwa ba zan iya kurɓa ba balle abinci. Da sauri na fice a gidan. Kai tsaye na juya domin komawa asibiti, don na san kuɗin da yaya Maryam ta bani ya isa a biya kuɗin test ɗin. A ƙafa nake tafiya kamar yadda na je a ƙafa. Ban isa asibitin ba kiran mama ya shigo wayata.
Sai na buɗe jakata na ɗauko ƙaramin waya na amsa kira na saka a kunne na. Hello mama. Na'am Zara, kina ina ne? Ina hanyar asibiti. Yanzu Maryam ta kira ni take faɗa min abin da ya faru. Kar ki je ko ina, ga nan zuwa. Kin san da kina da ciki ko? Kar ki saka kanki a cikin damuwa. Kin ji Zara ta? To mama. Allah ya miki albarka. Allah ya sauke ki lafiya. Amin. Na amsa sannan na kashe wayan. Wani teburi na samu na zauna ina tunanin halin da mama ta shiga lokacin da ta rasa mahaifinmu. Faɗi tashin rayuwa babu wanda bamu gani ba kamun Allah ya kawo mu inda muke yanzu. Kuka babu irin wanda mama bata yi ba na rashin mijinta. Sai dai ita ta jimre tun daga shi ta auri mahaifin Din. Sai dai nifa, anya zan jure? Anya zan iya rayuwa bayan na rasa mijina, abokin rayuwata? Ba zan rasa shi ba. Babu abin da zai faru. Za mu yi rayuwa kamar yadda muka saba. Babu abin da zai canja. Na faɗa a fili ina share hawayena. Sannan na tashi na ƙarasa cikin asibitin. Sai da na fara kiran Hajiya na ji inda suke sannan na nufi ward ɗin. Ƙaton guri ne wanda aka aje marasa lafiya kowa da gadonsa da kuma namban gadonsa. An saka labule a kowane gefe ɗaya. Ɗakin maza ne, sai waɗanda suke jinyar su wasu mata ne wasu kuma maza. Tun da na doso inda suke, suke kallo na har na ƙaraso. Ya jikin? A maimakon ya amsa min sai min murmushi, ya nuna min gurin zama saman gadon kusa da shi. Hajiya kuma tana zaune a saman kujerar roba. Zaunawa na yi kamar yadda ya buƙata, sai ya ƙurawa fuskata ido, yana kallon yadda idona ke nuna masa na sha kuka. Zuwa kika kika samu guri kika zauna kina kuka? Ya tambaya kamar mai faɗa, abin da bai saba min ba kenan. Sai na sauke kaina ƙasa ina jin wasu hawaye suna cika min idanu. Zara ko faɗa aka mata, ai za ta yi kuka, balle kuma ta samu dalili. Shi yasa tun farko ban so a ce kin sani ba, saboda ina cikin ciwo sai aka ce miki mutuwa zan yi, idan ma mutuwan ce kukanki zai hana ta zuwa ne? Ban ce masa komai ba, na buɗe jakata na ɗauko kuɗin da yaya Maryam ta bani na miƙa masa. Yaya Maryam ce ta bani 40,000 ne, ka tashi mu je a yi awon. Ba zan je ba. Na kalle shi ina hawaye, sannan na kalli Hajiya ta ɗaga min hannu. Wannan kukan da kike yi shine yake ɗaga masa hankali. Na yi saurin share hawayena wanda suka kasa tsaya min. Na bari to. Ya kalle ni. Mun yi shawara da Hajiya idan mun je an yi test ɗin an faɗa mana matakin da ciwon yake. Za mu koma gida domin mu nemi kuɗin magani. Idan mun tara sai mu dawo asibitin. Eh, hakan zai fi. Kin ga shi ma sai ya tashi tsaye da neman magani. Amma ba za ka samu matsala ba idan ka ci gaba da zuwa wajen aiki kuma ga ciwo? Za mu bincika a wajen likitocin sai mu ji. Na ɗaga masa kai. Shi kenan. Good. Ya faɗa min yana min murmushi. Hajiya ce ta fara miƙewa tsaye, sannan Din shi ma ya sauko. Ba tare da jin kunya ko tunanin komai ba ya riƙe hannuna muka fice a gurin, Hajiya na gaba. Mutane sai kallo na suke. Ina mask ɗinki? Ban sani ba. Sai a lokacin na tuna na fito a gida ban sanya face mask ɗina ba. Bai sake min hannu ba har sai da ya ga Hajiya za ta juyo, sannan na yi sauri na fiske hannuna. Idan ta shi ne ba zai sake ba. Sai da muka fara zuwa gurin test ɗin aka yi muka biya sannan aka je wajen hoto. Kamin mu dawo ɗakin aka ba shi gado. Mama ta kira ni ta tambayi inda muke, na faɗa mata ta same mu a can. Nurses ɗin da suke gurin suka faɗa mana inda za mu kai hoton. A tare da ni da Hajiya da Mama da shi kansa Din ɗin muka nufi ofis ɗin likita. Muna dab da shiga, Din ya tare ni. Sai da Mama da Hajiya suka shiga sannan ya ce, "Ki jira mu a nan." Saboda me? Na tambaya ina ɗago kaina na kalle shi, sai ya ce, "Umarni nake baki." Ba da wasa yake bada umarnin ba domin fuskansa ta nuna hakan. Ɓoye min da kai a can baya bai isa ba Din. Na fi kowa kusanci da kai, kuma na fi kowa hakkin sanin abin da yake damunka da komai naka. Hakan da zaka min ba komai zai mun ba, zai ƙara tayar min da hankali ne kawai. Rumtse ido yayi ya buɗe. Zara, na san halinki. Tashin hankalin da zaki saka kanki zai fi ɗaga min hankali fiye da ciwon nawa. Wa ya sani ko idan suka duba ka za su ce maka ka samu sauƙi ne ma gaba ɗaya. Ba zan tayar da hankalina ba, na maka alƙawari. Murmushi ya sake min sannan ya riƙe hannuna. Wannan karan ban hana shi ba, duk da ko kasancewar na san Hajiya da Mama za su gani. Sai dai hankalina ba a kansa yake ba, yana kan abin da likita zai faɗa mana ne. Abi. Anti na shiga falonta ya miƙe tsaye, sai ta yi murmushi, dama ta san ita yake jira. Now what? Now what, aunty? Bayan kin hana ni magana a gaban mai martaba? Nuna masa kujera ta yi. Zauna Abi. Baya son ya musa mata, shi kawai dalilin yake son sani, shi yasa ya zauna. Wannan wata nasara ce kuma ƙauna ce. Kawai dai an daburce mai martaba ne, ba zai iya maka magana cikin lafazi mai daɗi ba, kuma ba zai iya nuna maka soyayya ba. Amma ni na san mahaifinka yana ƙaunanka, Abi. Ka faɗa min, a cikin gidan nan akwai wanda ka taɓa jin mai martaba ya bashi dogarawa da suna a tsare shi? Ko ba komai, yanda kake fitaccen mutum ya kamata a ce kana da bodyguards, belle kuma ga kaɗan sarauta. Kar ka yi musu da mahaifinka akan wannan abun, abun nan da zai maka gata ne. Da ka kalli fuskokinsu za ka lura hakan bai musu daɗi ba, ba su san komai ba. Wannan bai dame ni ba, jin daɗinsu da rashinsa baya gabana, abin da na sani shine kaina. Mai martaba ya yi hakan ne saboda kawai ya takura ni don mu samu matsala. Kuma so kake maƙiya su mana dariya ko? Anti, kullum baki da magana sai maƙiya, maƙiya, ni ban kula da su ba. An ba zan taɓa yadda a ce idan zan fita sai dogarawa sun rinƙa bina ba. A wani dalili? Shi yasa fa ni na tsani komai akan sarauta. Dole ne ka bi umarnin mahaifinka. Sarki ya isa ya sa a yi wa wani haka ma, bille kuma kai da kake ɗansa. In ko haka ne, ni ma zan samu nawa bodyguards ɗin domin su dinga tsaro na. A fusace anti ta daka masa tsawa. Wai me yake damun ka ne? Ina tarauka ta nan kana kwacewa? Idan na yi gurin mai martaba domin na haɗa kanku sai ya nuna min ba haka ba. Kai ma idan na zo gurinka sai ka fara min masifa kana ɗaga min hankali. Da wanne zan ji? Ya kalle ta yana haɗa yatsunsa. Anti, ke ke son saka kanki a cikin wannan halin. Mai martaba ya riga ya nuna wa duniya baya sona kuma na karɓi hakan. Ke kuma kin dage dole sai kin gama inuwa ɗaya wanda ba zai taɓa faruwa ba. Yes, idan ina raye Aliyu, kai da mai martaba sai kun zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya, sai kun ci abinci a kwano ɗaya. Alƙawarin da na ɗaukar wa kaina ba zan karya shi ba. Saboda kai abokan zamana suka tsane ni, saboda kai mai martaba yake hana ni abu, ya yi min wani abun da gangan saboda na gaji na ƙyale ka. Idan shi ban isa da shi ba, kai na isa da kai, and that's final. Dole ne ka bi umarnin mai martaba. Miƙewa ya yi tsaye, kansa ya ɗaga sama yana jin kamar ya ce wayyo. Can kuma ya sauke kansa ya nufi upstairs. Fitan da zai yi ma sai ya ji ya fasa. Kuma ya kamata ka kula sosai, don ya ce a saka mai ido a kanka da duk wani motsi naka. Juyawa ya yi yana murmushi mai sauti. Bana shaye-shaye, bana neman mata, bana cin hakkin mutane, bana yaudara. I'm not a bad person. Please tell him, saboda bai girma tare da ni ba, shi yasa yake min ganin nima kamar sauran yaransa ne? No, I'm not like them and I will never be. Yana faɗan haka ya juya ya ci gaba da tafiya, sai kuma ya sake juyowa a karo na biyu. And still, I don't need his bodyguards. Ki faɗa masa bana buƙatan dogarawansa. Ya juya a fusace ya haye sama ya shige ɗakinsa. Anti ta bi shi da kallo har ya shige, sannan ta dafe kanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isar wa wannan yaro. Haka kawai saboda ƙiyayya sun kawo saɓani da tsana sun saka tsakanin uba da ɗansa? Wannan wani irin mugun kishi ne. Ta furta cike da damuwa, sannan ta miƙe tsaye ta nufi dining. Kamin ta ƙarasa, Dr. Zainab ta turo ƙofar falon ta shigo, sanye da lab coat ɗinta wanda ya ƙara haska ta. Gyalenta a hannunta, dama can ba ma abociyar sanya mayafi ba ce ba, duk da kasancewarta tana da aure. Sai dai gogewa da karatu a waje da kuma rayuwa da ta yi tare da Turawa ya zai mata jiki ita da mijinta, sai suka watsar da al'adarsu ta Malam Bahaushe. Dakta, ke ce a gidan namu yau? Anti ta juyo tana faɗa. To ya na iya, tun da kin kwaso ɗanki kun gudu daga asibitin. Ɗana ko ɗan rigima, yanzun nan muka gama da shi ai yana can ɗakinsa. Da ɗan mamaki, Dr. Zainab ta ce mata, me ya faru? Idan kin shiga kyaji idan ya ga daman faɗa miki shi da mahaifinsa ne. Cewar anti, sai dakta ta yi dariya tana nufan sama. Dama ai na sani, in dai ba da mai martaba ba, Abi da wa zai samu matsala a cikin gidan nan. Shi ma da ya iya tafiya da mai martaban, ai ba su samu matsala ba. Anti ta faɗa tana juyawa ta fara kwashe kayan da Abi ya ci abinci da su. To masu sauraro, duka-duka dai anan zan dakata, ku dai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da wannan nake cewa masu sauraro, ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, In so ya shige ka komai ya biɗa kana yi, wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi. In ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, har sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so a zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba ulcer ba ne ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so ya kan taka dukan mataki, san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Ban ga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.